To ƴar uwa, idan kika ga mijinki akan farin doki, to ba ruwana, ba'a ji mutuwan sarki a bakina ba. To wannan bayani ne akan mafarkin farin doki. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farin doki yana daga cikin nau'o'in dabbobi wanda suke ababen so kuma wanda suke ababen sha'awa. Musamman launin sa yana nuni a bisa farin ciki da arziki. Saboda haka yana da ɗaukan hankali, yana da jan hankali, wannan a fili kenan. To amma mafarkin farin doki yana daga cikin mafarkai wanda suke sun yaɗu, wanda mutane da yawa sukan yi shi a cikin baccin su. Da yawa akan yi tambaya akan menene ma'anar mafarkin farin doki. To babban malamin fassarar mafarki Ibnu Sirina rahimahullah ya ce mafarkin farin doki a bacci yana yin nuni a bisa alkhairi, yana nuni a bisa tabbatar da wato manufofi da yawa da aka sa a gaba, za a cimma da yawa daga cikin su, wadda kake bincike kan yadda zaka yi ka cin mata da kuma wadda kake kwaɗayin tabbatar da ita. Idan mace tayi mafarki ta hau farin doki, wannan yana nuni zata gamu da wani mutum mai halin girma, kuma zai iya zama sila shi wannan mutumi ta cimma muradanta da burikanta. Idan namiji yayi mafarki ya hau farin doki, to wannan yana nuni zai auri wata mace wadda take babba, ba ina nufin shekaru babba ba, a'a, wato shugaba dai mai kyau, kuma in ya aure ta akwai alkhairi mai yawa da zai biyo bayan auren ta, kuma zai sami dukiya mai ɗimbin yawa. Wala Allah abunda na fara faɗa a farko, cewan mace in kika ga mijinki a kan farin doki, to wala Allah amsan ta fito, ba sai na ƙara yin bayani ba. Amma idan ka hau farin dokin amma kuma babu sirdi, babu linzami, ina ga shine wanda ake jawo shi, shine linzami. To gaskiya wannan mafarki baya daga cikin mafarkai da ake so, ko da farin doki ne. Saboda haka amma idan ya zamana da kayan ɗaurin sa da komai, to wannan yana nuni namiji zaka auri mace wadda take mai alkhairi, wadda take zata zama sababin samun arzikin ka, kuma tana daga cikin family babba, tana da alfarma da shauran su. To wannan Ibnu Sirina kenan. Al-Imamun Nabilisi yana ganin idan mutum yayi mafarkin wato farin doki yana tafiya da sauri, to wannan yana nuni cewan akwai wato at-taqa energy, at-taqal ijabiyya, positive energy kenan. Allah sa na fassara da turancin daidai. Wato wata power zaka same ta wadda take kuma positive ce, wadda zata taimaka maka wajen ƙetare wasu wahalhalu da wasu matsaltsalu wanda suke fuskantar ka a wannan lokacin. Idan kuwa ka sai farin doki ɗin nan, to wannan shima alkhairi ne da samun matsayi, kuma zaka samu farin jini a cikin al'umman da kake rayuwa a cikin su. Saboda haka wannan a taƙaice fassarar mafarkin farin doki kenan. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.